Taskar littattafan Hausa, taskar littattafan Hausa, taskar littattafan Hausa. Alƙalami ai ya fi takobi, alƙalami ai ya fi takobi. Da ni da ku mu gyara, ‘yan uwa, halin mu yau na yau kalla.
Turƙa shi, wani kaya sai amale. Boyayyen marubuciyan nan taku Hafsa A. Kurna, ko kuce Hafsa A. Wadalle, ta yunƙuro domin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, har ma da nishaɗantarwa. Duka a cikin ƙagaggun labaran da ta tanadar muku tun da daɗewa.
Mu faɗaka mu duba, don Allah matan mu har maza jumla. Zan kwaikwayon ɗabi'o'in mu kuji zarurrukan na ƙuƙƙulla. Ɗabi'ar magidanta maza mata, ɗabi'a ta samari da 'yan mata, ɓangaren shugabanni na ƙasata, tarbiyyar yara duk za na kalle ta, ku faɗaka sannan ku nishaɗanta. Da sauran duka al'amura, mu daina mara kyau fata, mu daina mara kyau fata. Ɗabi'u masu kyau mu duba, ɗabi'u masu kyau mu duba.
Ku ci gaba da bibiyar Hafsa Ahmad Wadalle a channel ɗinta mai suna Zabiyar Faira TV. Ku ɗanɗana wannan daga cikin wani littafi mai suna Komai Ni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Daɗin tsira da aminci su ƙara tabbata ga abin faharinmu wanda ya fi kowa so da ƙaunarmu, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ƙirr! Ƙaran waya ya karaɗe ɗakin. Aka ɗaga daga ɗaya ɓangaren tare da amsa sallamar. Mr. Sammani ce a layi daga Kazaure Kanti Kwatas. Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. La Zarukis, ta faɗa cikin ƙaraji, ta ci gaba. Riƙayya Imam Amin, kina duniya kuwa ko daga lahira kike magana? ‘Yar walida, walida baki da kyau. Wato ma daga kabari nake. To duka wata nawa da muka zo nan tare da oga Abujan na same ki har gida. Ok, afuwa my sister, na manta. To ya kuke, ya su Awwal da Kairiya? Kun dai zama 'yan Abuja ko? Wallahi kuwa, Kairiya har ta gama junior, za ta shiga senior yanzu. To madalla, Allah ya taimaka. A gurguje dai dalilin waya shine auren Asha ya tashi, don haka ne na bugo na sanar miki. Sannan kuma sirrin nan na maman Safina, kiwo min ƙoƙarinsa ko da roba huɗu ne, don kin gani ma na kusa 40, sai na samu na ɗan tsima jikina kafin oga ya waiwaye ni ko? Yar Dunas, Ruki baki da kyau, sirrin wanne daga ciki? Baƙi na sha da fik ko farfesun kan kifi ko wanne? Ruki ta ce, kawai abin da za a yi, ki zo min da su duka sai na zaɓa na darje, in tsima kaina in tsima amarya ko? Yawwa, ya wannan ma da kika taɓa faɗa min? Kin san ban rubuta ba a lokacin oga ya azalzale ni in fito mu tafi dare, kar mi dare a hanya. Walida ta ce wanne a ciki? Ruki ta amsa, wannan wanda kika ce na aya da gyaɗa ko da me na manta, sai na fara da shi kafin ki zo. Walida ta ce na gane, kina saurare na? Ta amsa yes. Da farko za ki samu aya gwangwani ɗaya ko biyu ko uku zuwa gwangwani huɗu. Kar ki ƙara saboda kar ya daɗe sosai. Kina ji? Iyakar yawan ayaki adadin yawan gyaɗarki ɗanya ɓararriya, to sai ki. Wannan kenan daga cikin littafin Komai Ni daga taskar 'yar mutan Kazaure Hafsa A. Wadalle, ko ku ce Hafsa Ahmad Kurna, duk ni ce. Ku ƙara ɗanɗana wannan. Wannan kuma sirrin ƙuli-ƙuli ne mai sa mace ta yi garɗi. Kun san akwai zaƙi yau a mata. To wata macen ba zaƙi ne da ita ba, garɗi ne da ita a lokacin kwanciya. Mai gida yakan ji ta ne kamar Ji zaki namiji yana wani irin gunji. Ku ƙara ɗanɗana wannan.
Duk a cikin littafin Komai Ni. Ta miƙa hannu cikin kabarin, jaririn ya ce, "Kakki taɓa ni." Ta ƙara mayarwa, ya ce, "Kakki taɓa ni." A karo na uku ne ta kai hannu ta cakumo. Ku ci gaba da bibiyar Zabiyar Faira TV don jin yadda za ta kaya tsakanin gawar jariri da mai neman duniya, duk a cikin littafin Komai Ni. Ku dai ƙara ɗanɗana wannan. Yawwa mama, ni ina sirrin nan na kankana wanda kika ce baba na Roni ne baki, wanda har aka ringa rubuta min a wanke rubutun da ruwan kankana sanda ina amarya? Kuma har kin sa an yi min wajen sau uku sanda na haifi Walid. Shi ma ya kamata a yi wa Asha, saboda lamarin na yanzu, na zaman auren yanzu, sai da 'yar kwaskwarima. Mutanen namu sun zama a lallaba. Mama ta ce, "Ayya, wallahi na ba Anta Hafsa takardar sirrin, sai dai ko zuwa bayan biki sai ki same ta a gida ta rubuta miki, ko a ba almajirai sadaka su rubuta. Amma dai zai fi kyau ta yi da kanta, don wasu almajiran ba sa cika haruffan rubutu." Ku bibi Zabiya Faira TV don jin cikakken labarin Komai Ni, har ma da sirrin kankana mai dawwamar da ni'ima a jikin mace daga taskar Hafsa E Kurna. Ku ƙara ɗanɗanawa dai. Ji kake kawo ƙaran mari. Wasu taurari ta gani suna zagayawa, sai kuma kanta ya ɗauki lu yayin da ɗan cikinta ya fara hargitsawa kamar zai faso cikin ya fito. Ta dafe kanta cikin hanzari tare da rintsa ido. Hawaye suka fara biyo rufaffun idanun nata. Tim ya ƙara tima mata wani dindin yana maimaita, "Shege yarinya. Duk ke ce sanadin." Tsaurin dindin ne ya sa ta durƙushewa yayin da cikinta ya tokare ta. Ta sauke hannuwan daga fuskarta zuwa gwiwoyinta, ta dafe da ƙyar, ta ci gaba da kuka tana mai cewa, "Allah kana ji, kana kuma gani, wai komai sai Aisar ya ce ni, komai ni." Ku ci gaba da bibiyar Zabiya Faira TV domin jin wani mara tausayi da ƙarancin imani ne yake marin mace da ciki har ma da dundu. Shin wace ce ma mai cikin? Waye Aisar ɗin da take faɗa wanda komai sai ya ce ita? Shin komai ɗin ita ce? Duk a cikin littafin Komai Ni, wallafar Hafsa E Kurna. Ku ɗanɗana wannan a cikin wani littafin mai suna Sai Yanzu? Daga taskar Hafsa E Kurna. Ta tambayi motar Gudugu, wanda shi ma wani surkukin ƙauye ne wanda hanyarsa sam ba ta da kyau. Haka ta kasance a cikin motar, su waskata can su jirkita can har Allah ya sauke su da sauran ransu, kamar yadda Asma'u a yayin da take ba wa Ruƙayya labari ta ce, ita wallahi ji ta yi kamar ba ta da rai, domin gwara abin da babban motar nan ta yi musu, saboda shi lokaci ɗaya ne, saɓanin ita wannan tafiyar da tun farkonta har zuwa ƙarshenta a wahala suka ƙare. In ta ji damuwa a ranta da ta tuno halin da Mas'ud yake a ciki da dalilin dawowarta, sai ta tsinci kanta da samun ƙwarin gwiwa har da wani armashashen murmushi wanda ita kanta bata san takamaimansa ba. Take takan ji hankalinta ya ƙara tafiya akan ta ga ta je ta karɓo wannan magani. Ta dawo ga Mas'ud ɗinta da shi, ta yi masa amfani da shi da burin samun lafiyarsa, buri mai tsanani. Tunda motar ta sauke su ta ji ana ihun bandawa, bandawa, bandawa. Saura mutum biyu. A galabaice ta ƙarasa ga motar tare da afkawa ta zube akan kujera. Bata daɗe da zama ba wani ya shigo mota ta tashi. Tana sauka ta tunkari wasu matan ƙauye da sallama ta tambaye su. Dan Allah ina ne? Sai ta manta sunan wajen. Cikin hanzari ta zuge jakarta ta ɗauko takardar da ta rubuto kwatancen a karan farko tun tasowarta. Ta ce, "Yauwa, hanyar Kwankwarami." Ɗaya ta miƙe ta nuna mata wani sarƙaƙƙen saƙo tana cewa, "Ga hanyar can baiwa Allah, sai dai kuma tafiyar ce Allah ya sa ki iya, saboda akwai hamada sosai, gashi rana ta ɓalle." Ta kalli matar ta ce, "Ba komai iya, na gode, ai sai an sha wuya ake shan daɗi, kuma neman lafiya ya zama dole a ko'ina ne." Tana son tsare Asama'u da tambaya ta yi musu sallama ta ɗauki hanya. Tafiya kawai take yi, jikinta har ya shaƙu da wannan baƙar wahalar. Ba ta ko tunaninta, ita dai tunaninta ɗaya Mas'ud. Koya yake, koya jikin nasa.
Sai kuma tunanin cikar burinta, wato ganin Allah ya kai ta ga mai magani, ta amso Mas'ud, ta koma ta same shi, ta yi masa amfani da shi. Da fatan Allah ya tasar mata kafaɗarsa a dasa sabuwar rayuwa. Tafiya kawai take, wani wajen ƙafarta har nutsewa take a cikin yashi, ga tsananin zafi, amma sam bata damu ba da haka. Ga tsananin yunwa a cikinta, kowane sashi na jikinta ya san tana tare da yunwa da kishi. Ɗan cikinta sai faman wutsul-wutsul yake, amma sam bata yi tunanin maganinsu ba. Tunaninta gaba ɗaya Mas'ud. Mas'ud. Ƙarfe 1:30 saura minti 8 agogon hannunta ya nuna, a kuma daidai lokacin da ta fara shiga bakidahumin ƙauyen. Ta sha gaban wata mace ɗauke da tulun ruwa a kanta ta ce, "Don Allah baiwar Allah, ina ne gidan Malam Uban Gyatun?" Matar ta ce, "Zo mu je can na nufa." Suna cikin tafiya matar ta hango shi can cikin sarƙe-sarƙen jeji, cikin hanzari ta ce, "Af, kin ci sa'a kuwa, ga talla Uban Gyatun ɗin can daga jeji." Suna tafi a hankali har ya ƙaraso inda suke, ya yi musu sallama. Suka gaishe shi, sannan mata ta ce, "Kaga kuwa wannan matar gurinka ta zo, akan kwana muka haɗu take tambaya ta gidanka." Ya ce, "Allah sarki, sannu ko?" Asama'u ta amsa da yawa. Ya ce, "Mu ƙarasa gidan." Wannan kenan a cikin littafin Sai Yanzu daga taskar Hafsat A. Kurna, ko ku ce Hafsatu A. Wadalle. Ga wani ɗanɗanon ku ƙara duk a cikin littafin Sai Yanzu. Misalin ƙarfe 1 na dare suna zaune ita da shi domin taya gawar Lukman kwana, inda a washe gari za a binne shi kamar kowane mai rai da ya rasu. Ya dube ta da carbi a hannunta tana ja, duk bayan daƙiƙu sai ta kalli gawar ɗanta da take kwance a gabansu. Ya ce, "Asma'u." Ta amsa, "Na'am." Ya ƙara ɗaura fuska ya haɗa rai kamar Fir'auna. Ya ce, "To ni ba na sadakar uku ba na bakwai, don kar ki ce za ki nemi wani abu a wajena, kanki za ki tayarwa da hankali. Haka muka yi da uwar yaran can sanda ‘yarta ta rasu kan gero, sai da muka rabu a lokacin." Ta nisa cikin tsananin takaici da tunanin wannan wani irin mutum ne, wace irin ƙeƙashasshiyar zuciya gare shi, kamar zuciyar Abalisu shaiɗan. Wallahi a lokacin ji ta yi Habu ya ƙarasa fice mata a rai fit, ba ta son ko ganinsa da saƙon. Ta nisa a sanye ta ce, "Abubakar kenan, ka kwantar da hankalinka, ni da kake gani don ka kasa fahimta ta ne, amma ni taro na farin ciki ma ba damuna ya ba, bare taron baƙin ciki. Shi dai yaro Allah ya ji kansa." Ya ce, "Yauwa, ai dan kan mutane su taru ki ce mun gashi gashi." Gari na wayewa aka binne Lukman, ya kama ranar Asabar. Magariba na yi aka ɗaura wa Habu aure. Asama'u takan ce, "Na riƙe wannan a memory na, ranar da aka haifi Lukman aka ɗaura wa Habu aure. Ranar da ya rasu aka binne shi kuma aka ƙara ɗaura masa wani auren." Amarya ce take gaya mata da bakinta cewa da ya faɗa mata zancen rasuwar iyayenta suka yi kiransa suka ce a ɗaga ɗaurin auren tunda haka ta faru. Sai ce a'a, a ɗaura kawai, wanda ya mutu ya mutu. Duk a cikin littafin Sai Yanzu da alƙalamin Hafsa Ahmad Kurna, shi ma akwai hatsaniya, abin tausayi, abin haushi, abin takaici, wanda ta cikinsu ne za a fitar da faɗakarwa da wa'azantarwa sannan a nishaɗantu. Ku ci gaba da bibiya ta a YouTube channel ɗina mai suna Zabiya Faira TV. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku yi liking, sannan ku yi min sharing bayan kun danna ƙararrawar sanarwa wadda za ta ba ku damar samun dukkan shirye-shirye na da zarar na ɗora. Ga wani taɓa kalashen a cikin wani littafin mai suna Allah Ya Raba. Duk dai daga taskar Hafsa E. Kurna. Fatima dai ta zama ɗangwalolo, shi kuma Anas bai ga wata mace ba a duniya da ta dace da ta zama uwar ‘ya'yansa sai Fadimatu Zahra'u bintu Kabir Ilyas. Tuni ya rikice ya gigice ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Kullum yana magana da Fatima yana aikin rarrashi. Kamar kullum yau ma suna tare, ya zuba uban tagumi kurum yana kallonta. Inda ta kasa jure irin kallon nasa ta sunkuyar da kai. Fatima ta ji kiran a sanye dab da kunnanta. Ta ɗago a hankali cike da mamakin rashin jin lokacin da Anas ya dawo kusa da ita. "Fatima," ya ƙara maimaitawa cikin tattausan murya mai yanayin tausayi.
Ta ƙara ɗago da idanta, suka ƙura wa juna na minti 2 a tare, suka kawo gauran numfashin da ya daki fuskokin junansu. Kowannensu ya limshe ido tare da sakin lallausan murmushi mai faranta rai. Fatima, ya ƙara kiran sunanta a karo na uku, inda ya ci nasara ta ce na'am. Ya ci gaba da magana, kin ban izini na tambaye ki? Tuni tausayi da matsanancin begensa suka cika zuciyarta, saboda yadda yake karyar da komai nasa wajen yi mata magana, tamkar yana magana da maƙyanƙyashiyarsa. A take ta bashi amsa, yi tambaya ka Anas. Dan Allah Fatina, me na yi miki kika daina sona? Me na yi miki kika daina muradin aurena? Bayan kuma kin shayar da ni giyar ƙaunarki, na yi tatil, hankalina ya gushi. Ba na ganin kowace irin ɗiya mace a ƙwayar idona da idon zuciyata sai ke Fatima. Ya nisa ya ce, dan Allah, ba dan ni ba, ki hanzarin sanar da ni. Ki hanzarin sanar da ni dalilinki na fasa aure na, ko in ce na daina sona gaba ɗaya. Har a sannan idonsa ƙyar a kanta, baya ko tunanin ɗauke su daga gare ta. Ta kalle shi da wani irin murmushi da bata san manufarsa ba, ta ce, Anas kenan, ni wallahi ba abun da kai mun, kullum sai ka yi min wannan tambayar, kuma sai na baka amsa cewa ba komai. Kawai auren ne ya fita a kaina yanzu. Sai na ƙara karatu, kuma na baka zaɓi, kaga kenan ban baka a duhu ba. Yayi wata irin ajiyar zuciya ya ƙara karyar da murya ya ce, wallahi Fatima, ba zan iya yadda da ko ɗaya daga cikin sharuɗanki ba. Don Allah ki ji tausayina, wallahi ke kaɗai nake so, ke kaɗai ce kika yi kwance a zuciyar Anas. Ba zan iya haɗa ki da kowace irin mace ba, kuma wallahi ba na fata mu ƙara wata ɗaya rak ba tare da na mallake ki a matsayin iyalina, uwar ‘ya'yana ba. Ya ci gaba, Fatima ki ji ƙaina, rashin ki na iya zautar da ni. Zan iya aikata komai a kaina saboda ke. Ya kamata ki sassauta wa masoyinki. Ilimi daidai gwargwado kin samu na duniya har da na lahirar. Ga asali ga kyawun sura. Don me za ki hana min mallakarki? Gaskiya ki sake min zaɓi. Ban yadda da wannan ba. Ni wallahi ban yadda ba. Sai dai ki san yadda za ki yi da ni ko ki kashe ni. Ki kashe ni. Ya ci gaba da maimaitawa da ƙarfi, yana ƙara matsawa kamar mai ciwon hauka. Hawaye ne ya ci gaba da zarara daga kyawawan idanuwansa wanda suka rikide zuwa launin tashin hankali. Ta ƙara tabbatarwa da kanta cewa Anas shine kaɗai masoyin da za ta ji daɗin kasancewa da shi, saboda yana tsananin santa. Tuni san Anas da take ƙoƙarin fusge shi da ƙarfin tsiya daga zuciyarta ya koma ya kwanta male-male. Gefen mayafi ta sa ta goge masa hawayen da suke sintiri a kyawawan kundukukinsa, yayin da nata idanuwan suka balle da gudunmawar tausayinsu ga masoyin gaske. Kasancewar hakan ke da wuya, Anas ya sauke wani wahalallen numfashi tare da ajiyar zuciya ya ce a sanye, yawa Fatina, kin share hawaye na, ke ma ki yi shiru kin ji? Ki furta abin da kika yanke min. Ni wallahi na yarda in mun yi auren ki ci gaba da karatunki a gidana. Na yi alkawari zan ɗaga miki ƙafa har sai kin gama karatun, in dai kina tare da ni a kusa da ni matsayin mallakata, to burina ya cika, Zarata. Kin yarda? Ya faɗa yana kallon ta ƙyar ba ko ƙiftawa. Ta ɗago suka haɗa ido sosai ta aika masa da saƙon tausan murmushin da ta san yana sanyaya ran Anas ɗinta. Ta ɗaga kai alamar eh. Ya limshe ido tare da buɗewa a hankali ya ci gaba da kallonta a ɗimauce ce. Don Allah ki ban izini in taɓa ki, ko ma in rungume ki. Ta yi dariya ta ce, ya haƙuri Anas ɗina, ka san haramun ne. Ya ce shi kenan Fatima, na haƙura. Na haƙura, Allah ya kai da mogawa rawa. Bayan shiru na wasu mintuna ta nisa ta ce, Anas, ya ce na'am Fatina. Ta ce ni na fasa karatun ma, amma ina so ka ɗaukan mun wani alkawari wanda nake jin in har ka karya shi, to ko shekara nawa muka yi da kai zamanmu ya zo ƙarshe. Faɗe shi komai tsaurinsa zan ɗauka komai nauyinsa, ya amsa da sauri. Ka yarda in har ka aure ni ba za ka yi tafiya da ta wuce sati ɗaya ba?
In kuwa har ta zama dole a yi ta, to ƙafa ta ƙafarka? In kuma da niyyar sati ɗaya ka yi ta aka samu akasi ka wuce, za ka ganni ko a ina kake? Ya yi dariyar jin daɗi ya ce, "Wannan ai mai sauƙi ne Fatima, wallahi na ɗauka. Ko ba gammo ki ɗora min." Ya miƙa mata kansa. Abin ya bata dariya ta ce, "Anas." Ya amsa, ta ci gaba da magana. "Duk ranar da ta karya, tamkar ka raba aurena da kai. Tamkar ka datse igiyoyin aurena da kai." Ya ce, "Wallahi na amince." Can cikin zuciyarta ta ce, "Ba zan amince in shiga matsala da ƙuncin da na ga an shiga a gabana ba sam. Ko da kai ne autan maza." Tsam ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Jim kaɗan ta fito riƙe da biro da takarda a hannunta, ta miƙa masa. "Bismillah, mu rattaba a nan, shaidar mu kuma Allah ne." Ya miƙa hannu ya karɓa, idansa kyam a cikin nata, fuskarsa ɗauke da murmushin amincewa. Misalin ƙarfe 2n dare, Mama Uce ta yi juyi daga ɓarin dama zuwa hagu domin gyaran kwanciyarta. Zaune sosai ta haɗa kai da gwiwa a gefen katifarta. "Fatima, me ya same ki?" cewar mama. Bata ɗago ba, nan ma ta ƙara maimaita tambayarta. Shiru ba amsa. A hankali ta ƙara so ga ‘yar uwar tata, ta dafa ta tare da maimaita tambayarta. Ta ɗago da kai yayin da ta ƙurawa yayar tata ido ƙunshe da matsananciyar damuwa. Ta nisa tana ƙoƙarin fara magana, hawaye ya riga ta. Ya ci gaba da zariya a kumatunta. Hankalin mama ya tashi, ta ƙara riƙo Fatima da cewa, "Menene ƙanwata? Ko baki da lafiya ne? In taso momi?" Ta girgiza kai alamar a'a. "To menene don Allah ki min magana ko na ji daɗi." Ganin mama na niyyar shiga damuwa, ta nisa ta ce, "Wallahi mama, wani hukunci na yanke kuma ya dame ni." Ta katse ta. "Anas kika kora?" Ta ce, "A'a." "Cewa ya fasa?" "A'a." "To wani irin hukunci?" Duk ta faɗa mata yadda suka yi da Anas, ta yi murmushi cikin rashin fahimtar manufar Fatima ta ce, "To saurin amincewar da ya ne ya dame ki?" Ta amsa a sanye, "A'a." "Alƙawarin da kika sa ya ɗauka ne ya dame ki?" Ta ce, "A'a." Mama ta nisa cikin ƙosawa ta ce, "Ni na rasa inda kika dosa Fati, wai shin me dalilin ki na yin haka?" Duk a cikin littafin Allah Ya Raba, wallafar Hafsa E. Kurna. A dai cikin taskar 'yar mutan Kazaurawa ga wani kalan maku ɗanɗana mai suna Hukuncin Allah. Misalin ƙarfe 2:30 na dare, cikin bacci ya ji ana rangaɗa sallama cikin murya mai tsananin zaƙi da taushi da daɗin ji. Ba a gushe ba ana rangaɗa sallama cikin nutsuwa har sai da Salim ya tashi zaune tare da mutsuke idanuwansa sosai. Ya tabbatar ya farka. Ya ji an ƙara cewa, "Assalamu alaikum." Hakika ya firgita, musamman da ya ɗaga kansa ya kalla agogo ya ga a daidai lokacin da suke. Cikin fargaba da tawakkali ga Allah, cikin yadda da Allah ne ya yi nufin ai haka ko da ƙarshen rayuwarsa ne, ya zo ya ce, "Amin wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Abdullahi." Jin wannan amsa sai kawai ya kutsa kai cikin shagon. Ras, ras, gabansa ya ci gaba da faɗuwa. Ta samu waje ta zauna kan ɗaya daga cikin madaidaitan kujerun da suke ɗakin, sannan ta ce, "Gani, na ga ɗazu ka yi yunƙurin kirana sai aka kira wani a gida." Cikin kore kaɗuwa da jarumta ya ƙara ƙura mata ido ba ko ƙiftawa ya ce a ransa, "Haƙiƙa ita ce, kaya kawai ta sake. Kai wallahi ta fi ɗazuma kyau da tsari, amma kuma mutum ce kuwa? Kalli fa tsarinta. Na amsa kiranka na zo amma baka ce min komai ba." Ta katse tunaninsa. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "A gaskiya ganin ki yanzu ya yi matuƙar bani tsoro da kuma mamaki. In ba za ki damu ba, ina so na yi miki wata ‘yar tambaya, ko in ce tambayoyi, kafin na sanar miki dalilin ƙoƙarin kiranki da na so na yi a ɗazu." ‘Yar kyakkyawa ta ce, "Ina sauraron ka." Salim ya ce, "Da farko ina so in ji cikakken sunanki da inda kika fito da kuma addininki, sannan kuma shin ke mutum ce ko wata daban?" Yarinya ta numfasa cikin wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Gaskiya kake so in sanar da kai ko kuma duk abin da na faɗa shi kenan?" Salim ya ce, "A'a, ai ni duk wani lamari na so nake fuskanci gaskiya. Ai duk lamarin da ba gaskiya a cikinsa ya zama huhun ma'ahu.
Ma'ana ya tashi a banza da wofi. Saboda haka, ina so ki tsage min tsantsar gaskiyarki daga baki har zuci. Yarinya ta muskuta ta gyara zamanta, sannan ta ce, "Insha Allah za ka same ni mai tsantsar gaskiya a duk lamarina." Tambaya ta farko, ni sunana Salma Zilƙibul Muhammad Zangar birnin Kudus. Na fito ne daga zuri'ar sarkin aljanu na birnin Kudus. Ni jikarsa ce, ɗansa Zilƙibul Muhammad Zangar ne ya haife ni. Dalilin zuwa na wannan gari kuwa, yayata ce take auren ɗan sarauniyar aljanun babban dutsen Kazaure, wato aljanar Ƙurgungun. Tun ban kai haka ba nake zuwa Kazaure, kuma ina yawan shiga cikin mutane, musamman na wannan garin. Dalilin, ina matuƙar sha'awar yadda 'yan adam suke tafiyar da harkokin rayuwarsu, musamman na wannan gari naku mai tarin albarka, wato Kazauren Damba da Ɗan Tunku. Addini na kuma shine Musulunci. A da mu ba musulmi ba ne. Sanadin zaman musulmi ya fara ne daga haɗuwar auratayya tsakanin zuri'armu da zuri'ar aljanun wannan gari naku. Tabbas muna jin daɗin rayuwarmu cikin Musulunci. Muna jin ma kamar mun fi kowa jin daɗin zama a cikin addinin Allah, Islam. Tambaya ta ƙarshe da ka ce ni mutum ce ko ta daban? Amsa ita ce, hakikanin gaskiya ni ba mutum ba ce, ni cikakkiyar musulmar aljana ce, ina daga jinsi na aljanu. Bayan ta yi shiru ya fahimci ta gama bayani, a take ya tsunduma kogin tunani. Lallai idan wannan bayani da ta yi min gaskiya ne, to babu shakka zan iya aurenta in har ta yadda. To amma abin ji da tsoro da fargaba shine ƙarya. Hakika na kwana da sanin aljanu akwai su da ƙarya, musamman in ba musulmi ba ne. Ko don ma kishinsu za su iya nuna wa mutum su musulmi ne, duk da ta nuna tana matuƙar ƙaunar Musulunci da shi kansa wannan gari namu. Dole in yi baya-baya cikin lamarin. To ni me ma zan ce mata, inda ita ba mutum ba? Ai abin ma da tsoro kuma. Duk na san tunanin da kake yi. Ka faɗi duk wani abu da yake zuciyarka, ya Salim. Na umarce ka ka amayar min da duk abin da yake cikin zuciyarka. Daidai da ƙwayar zarra kar ka bari a ranka. Faɗi kanka tsaye, kada ka ji tsoro. To, kun ji wannan kuma ‘yan uwa. Duk a cikin littafin Hukuncin Allah, wallafar Hafsa A. Kurna. Soyayya kuma mutum da aljan? To, ku dai biyo mu a cikin wannan labarai domin jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, waɗannan zaƙaƙan labarai littattafai ne daga cikin taskar Hafsa Ahmad Wadalla Kurna. Na ɗaya guda huɗu ne na ɗanɗana muku, ina so ku zaɓi wanda zan fara karanta muku. Eh, hakan na ce ku zaɓa ku darje, ƙuri'a ce, wanda ya rinjaya da shi zan fara. Wannan labarai za su fara zo muku ne a ranar Laraba 9 ga watan Disamba, da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, 9 ga watan 12 na shekara ta 2020, da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan zai dinga zo muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a cikin channel ɗina Zabiyar Faira TV. Ku yi subscribe Zabiyar Faira TV. Domin neman ƙarin bayani ko zaɓar labari ta yadda zan gane wanne ne ya rinjaya zan fara karantuwa, sai ku kira nambar waya kamar haka: 070 32 13 86 14. Na gode.